Sa kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
A ba su.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga yawa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin mashegi.
Masheki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Amma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A mayan ma da goman ka, a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin fi malam 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
A cikin faɗin duniya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da kan zakulo muhimman batutuwa kuma ya gayyato muhimman mutane domin su yi sharhi, su yi fashin baki da kuma faɗakarwa. Kamar yadda kuke gani, yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da shugaban ƙungiyar damben jihar Sokoto. Haka zalika kuma shugaban ƙungiyar a Young Traditional Boxers Association of Nigeria, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Haka zalika tare da ni akwai 'yan jarida daga gidajen talabijin da dama, musamman da hannuna na hagu akwai Jamilu Ibrahim Jamash mai a tashar Dambe African News, akwai babban referee mu Alhaji Aminu Kano, akwai kuma Alhaji Muhammad Sani Gidan Dare, a ma'aikaci a gidan rediyon Vision FM da ke nan Sokoto. Haka zalika akwai Jaruman Dambe TV, akwai Gidan Mu Arewa, akwai D Malam Abasu TV, haka zalika akwai 'Yan Mazan Jiya TV. Dukan su ne maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Makasudin shi wannan tattaunawa, ranka ya daɗe, shi ne. So da yawa kakan zo da abubuwa sabbi ba don komai ba sai jawo ra'ayin 'yan kallo da kuma inganta ita wata wasa. Wannan karon sanarwa ta bayyana cewa akwai wasanni guda uku da ka haɗa, wayanda ma yawansu yana iya yin haka nan, ya danganta ga yadda abubuwan su aka. Dambe tsakanin Ɗan Aliyu da Garkuwar Cindo, Musa Ali Kanin Bello Garkuwar Cindo, haka zalika Autan Mamman Garkuwar Cindo. Duka wannan guda uku 'yan damben, ko in ce zuwa huɗu, 'yan dambe ne waɗanda sun kai tasiri, sunansu sananni ne, waɗanda ake ganin ma cewa wasunsu ma suna dab da aje wasa. Amma kuma ka jawo su, ka haɗa su, kuma ka haɗa su a garin Sokoto. Wani damben ba a taɓa yi ba, yanzu za a fara. Shin menene natija? Me ka hanga? Me kake son ka nuna ma 'yan kallo game da shi wannan damben?
To, assalamu alaikum. Na farko dai yau ina tahe ne da wani abu wanda nake ganin ya kamata a ce 'yan kallon jihar Sokoto sun san.
Na'am.
Tun da muka fara dambe a nan jihar Sokoto, masu shigowa kallon dambe suna ba mu goyon baya. Idan kana business, ya kamata ka yi targeting customer ka. To ni kullum ka ga na yi abu ina yi, menene zan yi musu don su ji daɗi? To this time around sai ni hidda naira miliyan 1. Wannan miliyan 1 sai ni ba waɗannan 'yan dambe ita. Idan aka ce Garkuwan Cindo, babu wani suna ko wani mai son dambe ko mai kallon dambe wanda bai san waye Garkuwan Cindo. Idan ka ce Ɗan Aliyu Zaki na Arewa, duk Najeriya in ana maganar dambe, ana maganar Jamus, Arewa kenan, babu wanda bai san Ɗan Aliyu ba. Idan ka ce Masheƙi Autan Mamman, in ka lura duk waɗannan guda ukun da shi Musan Gyalange, shi Musa da shi da Garkuwan Cindo ba su taɓa dambe ba. Abin da ya bani sha'awa, na shekara 2 zuwa 3 ina ƙoƙarin ya za a yi su dambe. Mutane su sani Musa ho shi ne wan Ali Kanin Bello. Ali Kanin Bello ƙanin Musa ne. Amma ita ɗaukaka ta Allah ce. Na lura Musa ne ɗai ɗan dambe na Arewa wanda ka iya tashi shi shiga jihar Kebbi cikin gurma ɗaya wata ɗaya cikin su. So Musa na ga yayi dambe da kowa, why not Garkuwan Cindo?
So na yi tabi, na yi tabi, na yi tabi, har yau Allah ya ban sa'a ina son su yi dambe domin in ƙara sa wani abu cikin history na dambe. Wannan dambe da za a buga a Sokoto dambe ne wanda kowa na son gani ne. Kuma idan za a yi shi sai dai ka ɗauki ra'ayinka ka ce ga inda za a. Amma babu mai iya cewa ga da wannan damben zai karewa sai an tashi.
Kafin ka ci gaba. Garkuwar Cindo ɗan Ali, Garkuwar Cindo Musa, Garkuwar Cindo Autan Mamman. Why Garkuwar Cindo against three?
Thank you.
Me yasa ba a ce Autan Mamman against three ba ko Musa against three?
Abinda ya sa ni haka, akwai masu ganin cewa Garkuwan Cindo lokaci yayi na shikai. Ni kuma na faɗa mai. Apart from wannan damben da zai yi, akwai special kyauta da a tsakanin da shi idan ya yi wannan, kuma cikinsu su uku ya an kace shi ya samu nasara. Ina son kowa shi sani damben Garkuwan Cindo bai kare ba. Kuma ya tabbatar mini shi babu wani mai dambe Najeriya wanda ya kaso. Abinda ma mun kai in samu mutum 10. To sai ni ɗauko waɗanga da nisan su ne best tribal ɗin ne. Musa da Garkuwa yau za a yi rabiri yau a Sokoto. Yau za a yi dambe a Sokoto. Shi dai Musa yana gani yana da experience, yana gani ya san dambe, shi ko Garkuwa bai ɗauki Musa ko ɗan dambe ba. Don shi na ganin waye Musa, ni an kwasa Musa, ni Musa ya sani. So wannan shine dalilin da ya sa ni haɗa Garkuwan Cindo da Musa. Autan Mamman mashaƙi ne. Autan Mamman ɗan dambe ne. Autan Mamman mai experience ne. Sun yi dambe da Garkuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Amma wannan damben ba a taɓa yin shi a jihar Sokoto. So na lura na iske 'yan kallon jihar Sokoto ana ta gardama akan Autan Mamman Garkuwa, Autan Mamman Garkuwa. Shi na nice musu to ku yi haƙuri. Insha Allahu sai na haɗa muku Autan Mamman da Garkuwan Cindo a jihar Sokoto sun yi dambe don wannan gardamar ta ƙare. Shi kuma Aliyu, ni dai ban san ko kai ba, kilan ka sani. Aliyu ya taɓa zuwa Sokoto ya dambe?
A'a.
To Aliyu wannan dambe shi ne.
Ya taɓa zuwa yana ƙarami gaskiya.
To wannan shi na ƙarami bai zo ba. Wannan shine damben Aliyu na farko a Sokoto. Duk wanda ke Jamus Arewa yana son ganin Aliyu, to ga Aliyu ya tafi Sokoto. To kai ma Aliyu challenge ne, ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka. Ka san Garkuwa, Garkuwa ya san ka, ko gida na koyi dambe ya kai guda huɗu ko biyar. Don haka na ga ya kamata ka taho kai ma mutanen Arewa da mutanen jihar Sokoto su ganka. Ka samu naka alheri wanda kowa ke samu. So wannan shine motivating ɗina. Wanga shi Garkuwa da ka ga na samu mutum uku on test yake. Shin Garkuwa na nan ko babu Garkuwa? So wannan damben uku shi zai determining ga masu ganin Garkuwa ya tahi ko maganzan Garkuwa na nan. So wannan shine kuma su dukansu su huɗu ɗin nan kowa zan samu mutum uku kamar yadda na samu Garkuwa don kowane su shi ma amfana da abin da ake.
To mai girma ambassador, mun gani cewa ka sa wannan wasa. Shin akwai wani tanadi da kai wa Kudawa, duk da su ma suna da sarakunan dambe? Na ga cewa dambe tsakanin Gurmaɗa ne da Arewatawan dambe.
To kaga Kudawa na so in ɗauki mutum biyu kuma Allah biyu ya sa ba su da lafiya. Akwai Zazu, kowa ya san halin da Zazu yake ciki yanzu, muna mai fata Allah shi ba shi lafiya. Akwai Dogon Cisco, shi ma ya samu matsala da ƙafar shi. Already Kwasila yana nan, shi na da final wanda zai fuskanta. So wannan su ma idan Allah ya ba su lahiya, su ne nike ganin aka iya comparing as input ɗinsu cikin waɗanda mutane. Don in Allah ya ba su lahiya, duk wanda ya samu sauƙi insha Allah shi ma za mu kawo shi nan, domin muna son duk wata gardama ga jihar Sokoto, don kun san an tsere mu daga dambe. So abubuwan nan muke son mu dawo mu yi putting ɗinsu into record. Ya zamanto duk wata magana wadda za a yi ta dambe a ce wane ya zo, a ce wane ya yi, na ga wane, na san wane, ga abin da wane ya yi a gabana. Wannan shine abin da ya bani sha'awa na in yi wannan.
To a cikin tattaunawar da ake yi gaba ɗaya na fahimci cewa ka ce Garkuwan Tudu, ka ce Garkuwan Cindo. To idan muka kalli Musa na Ali Kanin Bello, Musa na Galange, a cikin irin tarihi da irin tafiya da ke yi daga nan ya je har birnin Kebbi, sai ɗan dambe ka kai ɗan dambe. Ni a nawa ganin Garkuwa ba komai ba ne. Kana da wani dalilan da zaka iya ba ɗan kallo ya gane cewa wane ne Garkuwa?
Eh to ni hujjata a duniya ta dambe, a nau shekara 11 na experience na dambe, na zauna da Goro, na zauna da Shagon Mada, nan dai ƙasa-ƙasa.
Na yi dambe da Sanin Gidan Ɗan Kande a wata 2. Ni ban san yaro mahaluki a Najeriya a ga harkar dambe wanda adda dambe da experience ɗin damben da garkuwar Cindo. Saboda na zauna da shi shekara ɗaya. Na taɓa ɗauko kudu guda bakwai, arewa bakwai, su 14 ni tara mai gida guda a Katsina. Shine first time ɗin da Garkuwa ya zo. Kuma har Garkuwa ya bar gidan nan babu mutum guda wanda ya kashe shi. Sannan daga shi sai Bahagon 'Yan Sanda, sai wannan ɗan Aliyu a zamana da 'yan dambe. Su ɗaya nisan 'yan damben da nika dibi in ce mai ƙaƙa. Kowane su yau in ka ce to dambe bai ɗauka akwai mai buge shi. Yanzu shi Garkuwa in yanzu ka kire dariya ma zai yi. Sai zai ai shi bai ko da dambe. Wa an Musa Gelange mi Musa ya sani. Don haka yau ina son in ga quality na Garkuwa, wancan Garkuwa da ni sani. Shi kuma Musa da kace kana ganin yana da experience, shi ma dama Garkuwa ya kabila. Don har yanzu duk wanda ya dambe a Najeriya in bai dambe da Garkuwan Cindo bai gane quality.
Ka yi wata magana ka ce ka sa shi on test. So da yawa testing ko a ce gwaji na mutum yakan zo ta hanyoyi da dama, misali ɗauke shi irin wannan dambe haka. Akwai matasa, akwai kuma su waɗanda dama abokan damben su ne. Ana cewa lokacin shi bai ƙare ba. To akwai waɗanda su suna lokacin. Me yasa ka ƙi kawo masu lokacin su yi damben da shi, sai ka sa kuma waɗanda dama an sha ganin yadda ta kayawa tsakanin su?
Eh, dalili saboda mutanen jihar Sokoto. Yanzu Sokoto ba su taɓa ganin damben Musa da Garkuwa ba.
Haka.
Sokoto ba su taɓa ganin damben Autan Maman da Garkuwa ba. Sokoto ba su taɓa ganin damben Ɗan Aliyu da Garkuwa ba.
Haka yake.
Ni kuma target ina mutanen jihar Sokoto. So na yi wannan ne domin na faɗa maka kullum sai wani ya taran, kullum sai na iske ana gardama akan Garkuwa, akan Ɗan Aliyu, akan Autan Maman. To shi na sa wannan dambe na Musa ni ka son a yi shi.
Ka yi magana quality na Garkuwar Cindo, duk da baka heɗe magana kowa ya gane abin da aka nufi ba. Ka zauna da shi shekara, ka ga yana hatsabibanci. Menene ya yi? Menene aka ji Garkuwar Cindo in ya shiga cikin hili wanda baka gani ga sauran 'yan dambe ba?
Abu huɗu ne.
To.
Garkuwa ya yarda da cewa duk wanda zai dambe da shi, shi zai buge shi. Bai taɓa yarda akwai mai iya buge shi ba. Garkuwa duk sadda ya shiga cikin hili, ka dibe shi, fahimta har ƙara girma ne a gana yi, za ka ga yana taɓa ƙere. Garkuwa bai ko saurafali ya ɓata minti 2 ko minti guda ba a ba su dama su zo su yi dambe ba. Garkuwa ko dambe aka yi an ka ce a taya sha ruwa, za ka ga sai ya tadda jidali. Kuma in ka san wane ne Garkuwa, Garkuwa ya sha buge mutum ya ce tashi ban yadda ba, a ƙara ya koma buge ka ya ce. So Garkuwa na da quality waɗanda ka burge duk mai son dambe idan ya shiga cikin.
To ni kuma idan muka kalli dambe na Musa Gelange, akwai damben da ya fafata a Birnin Kebbi. Da ya daki abokin fafatawansa a dambe, sai daga baya ɗaya Birnin Kebbi ta ɗauka. Kana nufin cewa zai share musu, kana ganin cewa idan suka haɗu da Garkuwar Cindo zai iya abin da zai share abin da Musa Ali Kanin Bello ya Birnin Kebbi?
Wallahi Musa, kowa ka bari Musa shi buge shi, wallahi akwai matsala.
Shi ne nace ai kana kururuta Garkuwar Cindo.
Shi Musa shi bai koɗo Garkuwa ɗan dambe ba. Ya tabbatar mini inda ya nuna yana sauka ga Garkuwa. Ba in an buge Garkuwa kuwa shi kai koma towa ba, to shi bari shi buge shi. Don haka shi Musa underdog ne ga wannan. As far as challenging Garkuwan Cindo, abin da nika ni da underdog. Turan da kake duniya baka taɓa ganin Musa cikin dambe na competition ba. Ko na mota, ko na sarauta, ko na wani abu. Musa ya ɗauki dambe sana'a, kuma inda take da wuyar can shi ka zuwa shi ta. Zai shiga Birnin Kebbi kowace luwa gaman duk inda guruma ɗaya yake Najeriya wanda ka ɗaga hannu ne ya ce ɗan dambe na, babu wanda Musa ka zuwa. Amma ina son shi haɗu da Garkuwan Cindo yau a Sokoto.
Yawan da ake ga da kan nuna cewa Garkuwa yana cin bugu.
Eh.
Abin da ake son ka nuna kenan.
Eh, kuma shi ko Musa yana da ƙwarin naushi.
Yana da ƙwarin naushi.
To wannan magana ma ajiye ta amana kai tsaye cewa dai wasa sai an tashi.
Wallahi komi ka ce ƙarya
Mu koma kan Autan Mamman.
Kahin mu je akwai magana guda.
To.
Ai ya kamata mu kulle saboda duk da ban ce kai expert ne wurin betting ba. Yau idan an ka ce damben nan ka sa kuɗi wuri guda, wa kake ganin zai yi nasara ga wasan nan? Ina kake ganin wasan za ta je?
Ni ka kawo ga tambaya?
Eh, draw, winning ko kuma
To ni ba zan ba da wannan ansa ba.
Me yasa?
Saboda ni ne chairman na gidan dambe.
But nan kana magana ne a matsayin mai sharhi.
Ka san eh, tsaya ka ja.
A'a, ni ban yadda a kai magana a matsayin dan mai gidan dambe.
A'a, to zan faɗa maka hujja.
Yanzu sharhi muke yi.
Eh, sharhi muke Amma mutane ba za su fahimci abin da muka nuhi ba.
ba harkar ƙungiya muke yi.
Ya kamata ka gano inda muke.
Me yasa?
Yanzu bari in baka misali. Ni riko hannun ɗan dambe na hurza mai ruwa. An ka to an kai dambe. An ka buge shi, an ka ce ni ne wani abu. Wallahi al'amin, an kai yanzu jihar Sokoto har tsoro nika yin ɗan dambe zai dambe ta bashi.
To amma kuma kana da al'ada cewa yau ina wuri kaza.
Eh, to cewa ina wuri kaza.
Kuma wurin da kake nasara.
Eh, to babu komai, ban dai taho ba.
Sai on camera
ban taho ba kuma ban taɓa ka ba. Ina da iko in koma arewa yau, in ni ga an ɓata mere arewa in yi gurmaɗa.
To
in an kai mere nawa in yi kudu.
Ba ka ba da wannan ansa ba.
Ai ga sunan, ga expert.
Ga Jamash nan.
Jamash, ya kake ganin wannan wasa?
Eh, na faɗa maka cewa ni a yadda nake kallon wannan wasa. Mun zo na mun kalli wani wasa da ni da Muhammad Suleiman gidan dare. Na Musan Gilage da ya buga wasan a cikin ɗan lokacin nan. Cewa har yanzu duk wani ɗan guramaɗa yana jin wannan ƙarfin takaicin da aka buga dambe a birnin Kebbi. Ina ganin kamar musabbabin wanda duk wanda ya zo zai shaida wannan wasan cewa Musan Gyalange ɗan dambe ne mai cin duka na gaske.
Shi ma.
Sannan garkuwacin da yana nuna cewa yana da ƙarfi. Shi yasa da kowa da kowa yake ganin wasan kawai sai an tashi a wannan wasan. Shi yasa na ce mu jingina ganin magana mu ajiye ta anan.
To Malam Sani, ni kace
Ga Muhammad Sani gidan dare na Bishir ku karkata abubuwa.
To kamar yadda Tambuwal da duka kun kai magana akan wasa tsakanin shi Musa da garkuwan Cindo. Wasa tsakanin Musa da garkuwan Cindo duka gogaggi ne, amma kamar yadda shi yayi magana na cewa gogewa ta dambe, garkuwan Cindo za a iya cewa yana gaban shi Musa. Amma wannan wasan in ka dubi shi kuma Musa, irin ƙoƙarin da yake yi da na zuwa a gidan Gurma da Kebbi ya kai takakka har can ya yi ta buge 'yan gurma, ya yi ta buge Gurma da can cikin birnin Kebbi, cikin Kebbi. So wannan in ka yi duba da shi kuma garkuwan Cindo, irin wasannin da ya buga, in ka dubi ya koyaushe kamar yadda aka yi magana cewa in naushin shi Musa yana sauka ga shi garkuwa bai yi. In ka duba garkuwa ya dambe da Alƙanin Bello, wanda ga ɗaukakar dambe yana gaban Musa, ya yi shi ɗaukaka ga dambe, kuma garkuwa ya yi ta buge shi, ya ta buge shi, ma ya buge shi. To wannan wasan kuma in mun ka duba Musa, kamar yadda ya magana shi Musa, wannan sana'a, wannan harkar ta dambe sana'a ya ɗauke ta. Duk mafi yawancin wasannin da yake yi, kamar yadda ya faɗi, bai damben gasa, bai damben mi, dambe Warriors yake buga. Shi an mafi yawancin wasannin da ya buga waɗanda ya haɗu da manya-manyan irin 'yan wasa, ya haɗu da Mai Takwasara, ya haɗu da su garkuwar Bahagon 'yan sanda da kanshi, wanda duk kasan Dambe Warriors tana haɗa 'yan gida Da Ebola duk ta haɗa shi, ya yi wasa da su a ɓangaren Dambe Warriors.
da Ebola.
Shi kaɗai na an wasan da ba su buga ba tsakanin Musa da garkuwan Cindo. Kuma wasa ta wadda a nan jihar Sokoto, ko in ce a duniya ma ba taɓa yin wannan wasan ba. Kuma magoya baya na jihar Sokoto suna son su ga wannan wasan. Ganin garkuwar Cindo tun da ya zo a jihar Sokoto yake dambe, Ali Kanin Bello kaɗai ya taɓa buge shi a jihar Sokoto tun da aka wannan gidan. Ya ci 'yan dambe, ya buge da yawa da yawa wa'inda na ɓangaren arewa suna da haushi ne. Kuma aka ga Musa shi ma a irin yadda da ko baya bayan nan ƙoƙarin da ya yi a wannan gidan, ya buge 'yan dambe. So wannan wasa wasa ce wadda zamu ce ba a gane maci tuwo an ce sai miya ta ƙare.
Bari in dawo kan Jamash. In mun ka diba abinda garkuwar Cindo ya yi baya da na yanzu, ba ka haɗa suka ce guda ne, kamar yadda shi yake ganin garkuwa bai canza ba. Ya yi ma Ali Kanin Bello kusan kisa huɗu ko uku, sai da ya dawo ya rama su duka. Kusan in ce duk wanda bai buge garkuwar Cindo ba 'yan kwanakin baya ya sa da ya samu ya buge shi. Shi kuma Musa, ko wasan damben shi yadda ka gan shi jiya haka za a gan shi yau. Babu wani alamun sanyi. Ba ka ganin akwai wani ɗan edge tsakanin su na wanda cewa za a iya ɗora wani kan wani?
Eh, gaskiya ba zan iya ce a dora ba, saboda garkuwa yana da ɗabi'u na dambe guda bakwai. Ciyaman ya faɗi guda huɗu a ciki. Wato shi garkuwar Cindo, dambansa da yake da mutum, idan kai damba da shi yau, gobe, to ya koyi dambanka. Sai dai ka canza masa salo. Makalli wanda ya fi kowa ƙarfi da dabarar duka da iya lokaci shine Alasa. Ka kalli dambansu da Alasa ko ka kalli dambansu da 'yan baki, zaka gane wane ne garkuwar Cindo. Akwai ɗan wasan da ba zan bayyana sunansa ba. Aka ce garkuwa ya mutu, ya ce a'a, ko haɗu da shi ya ƙwala ma hannu. Zaka gane waye To da haka shi sa har gobe da safe idan ka kalli garkuwar Cindo, yana da wannan tasiri da karshashin ƙarfi da yake da shi a jikinsa.
Suna da yawa inda masu.
Har ɗan tana masa cewa raƙumi ka tsufa da ƙarfi.
Idan ana maganar da damben da zai ja ra'ayin 'yan kallo, ina ganin cikin damben nan uku babu kamar na Autan Mamman da garkuwar Cindo ɗin. Kamar shi ne mutane ma na jihar Sokoto sun kai kagara cewa a yi musu Kuma akwai tambayar da shi jama'a ya maka ɗazu cewa me yasa misali aka gayyaci Jamus. Gabar dambe tsakanin Jamus da Gurmaɗa a Sokoto ta fi ƙarfi, saboda mayan kuɗin sun ka zo wani lokaci maja suke da ɓangare guda, ko su shiga cikin Jamus ko su kamar yadda suke yanzu. Autan Mamman, Garkuwar Cindo, mi mutane suka sa za a sa ran mutane su gani ga wannan dambe?
To, wura uba. Kowa dai zai faɗi abin da ya kaso ya faɗi.
Na'am.
Saboda gehe ne dai.
Haka.
Amma ni ambassador, ni president, ni chairman. Ina so in tabbatar mu kowa a nan jihar Sokoto dambe su zai kisa. Sai guda ya faɗi ciki.
To me yasa ka ce haka, ciyaman?
An yi ma waccan tambaya tsakanin Musa da Ali, ka ce kai ƙungiya ne. Eh, Musa da Garkuwa, ka ce kai ƙungiya ne. Baka magana kisa. Sai dai ka bar magana a sai dai abin da ya faru. Me yasa ka
Waɗanga they are two experienced player.
Ba ka ganin dambe tsakanin wanda bai taɓa yi da wani ba sai an yi saurin kisa bisa ga wanda ya san kowa ya san kowa?
A wannan ai ni na san waye Autan Mamman. Kuma na san wane ne Garkuwan Cindo.
Me yasa kace dambe zai kisa? Mi ya baka ƙwarin gwiwa?
Good. Saboda supporters na Arewa suna buƙatar Autan Mamman ya buge Garkuwan Cindo a nan. Supporters na Gurmaɗa suna buƙatar Autan Mamman Shauhad a nan a ce Garkuwa ya buge shi. Don haka su ta ma tashi da gare su ta koma tsakanin supporters. Kuma kowannen su shi Garkuwan tsaye yake yana jin kunya a ce ya kunyata Gurmaɗa. Don nan a gidan Gurmaɗa. Shi kuma Autan Mamman shi sani nan Mamman ɗan sayin da yake nan ne tushe na Arewa a Najeriya. So babu mai tsoron wani wallahi. Babu wata kisa, kowa ya iya. Kowa is an excellent. Kowa is an idol of himself. Don haka dambe za a yi, za ka ga kalar dambe, dambe, dambe kayan a ƙari kilan zai kai kala biyar. Babu mai tsoron wani. Za a yi dambe kuma mutane za su ga shawa. Kuma ina tabbatar maka cikin turmin nan uku ko huɗu da za a yi, za a samu nasara wani zai.
Kana
To idan aka yi duba da damben shi ɗan Aliyu da Garkuwan Cindo, abin da yake nuna
Ba mu kai magana da Ali ba, muna magana Autan Mamman duk wanda zai To.
Eh, ina son yi wata tambaya ne. Kamar damben da suka yi na ƙarshe.
Haka.
To yana nuni da cewa fa duk aka yi dambe sai an faɗi, saboda dambe na farko kamar an yi can jaras ne ake magana. Na biyu kuma aka dawo shi ɗan Aliyu ya buge Garkuwa.
Garkuwa.
To baka ganin damben su ba za a iya cewa zai fi kisa bisa ga shi na Autan Mamman ba, duba da damben Autan Mamman da shi Garkuwan Cindo an yi kusan so biyu yanzu babu wanda ya faɗi?
To shi ɗan Aliyu da Garkuwan Cindo, bari mu koma can mu bashi ansa. Shi dambe ne na masu ƙarfi. Ko da kuɗi ko babu kuɗi, in an gamu duk da wurin ture-turen da ake yi za ka gane zai asiri. No delay ne. Dambe ne kawai sai wanda Allah yi. Saboda babu mai tsayawa. Babu mai jiran wani. Amarya ta za a to ana ta yi. So it only need a slight mistake there a faɗi. Amma damben Autan Mamman da Garkuwa dambe ne tactically. Ka gane, tactically, strategically za a yi shi, ka nuna wayonka, ka yi tonan in biyo ka nan, in bi ka nan, ka yi nan, haka za su yi. Amma
Sa kowace iri ce, in ya sha wannan magani Allah zai raba shi da ita. Abinda a kuɗin magani ne ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Shahararren magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Malam.
A ba su.
Maganin sanyi idan kana nema, idan ka ji gaba gaba
Gaba gaban ga yawa.
Yawwa, ka zo kuma baka san bi malam ba, to ka zo gurin masheki.
Masheki.
Za a kai ka gurin bi malam.
Masha.
Amma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Duk wanda
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.